Mun yi bayanai kan waɗansu ayoyi na Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin waɗanda suka yi imani akan ‘yan uwantaka na imani da kuma yadda ake ɗinke shi idan an samu ɓaraka. Sannan dole musulmi ya yardar makansa cewa zai rayu rayuwa a tsakanin 'yan uwansa. Ita kuma rayuwa ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, dole sai kana da guziri na juriya da haƙuri wajen mu'amala da mutane. Allah ba zai canza maka abokan rayuwa ba. Allah ba zai ɗauke ka ya mai da kai cikin mala'iku ya ce ka rayu da su. Ba za kuma a ɗauke ka a mai da kai cikin aljanu a ce ka zauna da su. Dole dai mutanen nan da ba daɗi da ba daɗi da daɗi da ba daɗi a tsakaninsu ba ka. Sannan da yawan mutane su suke tada hankalinsu, domin akwai wadda tashin hankali yake samunsa, akwai kuma wadda shi yake tada hankalinsa. Ni abin da na yarda da shi a rayuwa, idan har ɗana wadda duk abin da na mallaka shi ya fi kowa moran abu, tunanina ya ƙare akan yaya za a yi zan mutumin kirki, yaya za a yi na yi tarbiyyarsa, yaya za a yi na samar mishi da maslaha a rayuwa, yaya za a yi abubuwansa su gudana. Da tunanina da dukiyana da lokacina, ko ba ni da lokacin kowa, ina da lokacin 'ya'yana. To idan aka ce wadda ka bashi irin wannan lokacin zai maka abin da baka so, to me kuma don wani bare ya maka abin da baka so? Haka ne ko ba haka ba? Yaushe za ka ce wai wani kwalik ɗinka ya maka abin da baka so? Ga waɗanda ma kake kashe musu kuɗinka suna maka abin da baka so. Yaushe wani da baka tsina na mishi komai za ka dinga ɗaga hankalinka ya maka abin da baka so? Ga wadda ma yake cin kuɗinka na maka abin da baka so. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka akwai abin da ‘yan uwantakan musuluncin ake dubawa sai a kau da kai. Akwai abin da ake tsayawa a tattauna, akwai abin da ake faɗa, akwai abin da ake nuna ɓacin rai, amma dai kuma kowanne akwai matakinsa, amma kowanne daga cikinsu kuma baya yanke alaƙa da ‘yan uwantaka na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la ta hasadu wa la tanajashu wa la tabagadu wa la tadabaru wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Al-muslimu akul muslim la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yakdhibuhu wa la yahkiruhu. Sai ya ce attaqwa hahuna wa ashara ila sadri. Annabi sai ya ce bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahkira akahu al-muslim. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Duk wata ƙofa da za ta haifar da baraka a tsakanin musulmai sai da annabi ya toshe, sai dai fitinanne ne zai je ya buɗe ta. Annabi ya ce la ta hasadu, kar sashi ya dinga hasada masashi. La ta hasadu, annabi ya ce kar sashinku ya dinga hasada masashi akan wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da sashi akan sashi. Wani ko riga ya ga ka canza sai ya taɓa shi. Wata inda wanta zai saya mata fridge a cikin gida, to wata a cikin gidan sai ya mata zafi. To yanzu kai haka a rayuwa, haka kake so ka ga 'yan uwanka? Baka so ka ga wani ya sayi mota, baka so ka ga wani ya yi gida, baka so ka ga wani ya yi riga, baki so ki ga wata tana da wani abun arziki. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu, kar ku dinga hasada ma junanku. Sai ya ce wala tanajashu, kar ku dinga loba ƴan uwanku. A shirya wata gadar zare, malamai suka ce kamar kaya ne na sayarwa, Sai ka zo ka yi tayi sama da farashin kayan don ka loɓa wadda zai zo a baya. Akuya ce mutum ya kawo ta kasuwa, dududu ba ta wuce 30,000 ba, ka zo tayin farko sai ka taya ta 40,000, kaga zai ɗan ja, sai ka ce to bari ina zuwa. To kaga wadda zai zo a bayanka idan ya zo ya taya 30,000 ba za a sayar mishi ba, shi kuma mai akuya ka loɓa shi. Wala tanajashu, hatta kururuta abun sayarwa a yi mishi wani irin tallan da za a loɓa mai saya, sai ya saya tukunne ga wai shi mai amfanin ma sai wannan abu. Tsaban iya tallata abun kawai. Annabi ya ce kar kuma musulmai yan uwanku haka. Wala tabagadu, annabi ya ce kar ku dinga kiyayya a tsakaninku. Wane da wane sai a ce ba ga maciji tsakaninsu. Annabi ya ce kar ku dinga haka. Wala tadabaru, annabi ya ce kar ku juya ma junanku baya, shine a ce kowa ya je yayi hidimarsa. Ce to ba ruwana da wani, kai hidimarka in yi hidimana. Annabi ya ce musulmai kar ku yi haka. Da daɗi da ba daɗi a dai ci gaba da tafiya ta. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, annabi ya ce kar kuma sashi yayi ciniki akan cinikin sashi. Wannan ya shiga ciniki, kai ma ka zo ka shiga cinikin, yana haddasa ƙiyayya da gaba. Hatta nema idan aka karkata, annabi ya ce to kar wani ya zo ya shiga nema, za ku ƙulla gaba da wadda yake ciki iya tsawon rayuwa. Kaga dukkan ƙofofin fitina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe su. Wa kunu ibadallahi ikwana, annabi ya ce ku zan bayin Allah ƴan uwan juna. Almuslimu akul muslim, annabi ya ce ai musulmi ɗan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, musulmi bai zaluntan ɗan uwansa musulmi. Ce wannan musulmi ne, ka je ka shirya wani zalunci ka cuce shi. Annabi ya ce musulmi baya haka ma ɗan uwansa. Wala yakhzuluhu, kuma bayi taɓar da shi. Ya ga wani abu da ɗan uwansa zai halaka ya kau da kai. Waɗansu ne suka shirya za su damfari makwabcinsa, za su damfari ɗan anguwansu, an shirya wata cutarwa, yana gani sai ya kau da kai ya wuce. Annabi ya ce musulmi bayi ma ɗan uwansa. Wala ya kadhibuhu, annabi ya ce kuma musulmi bayi ajiye ɗan uwansa musulmi ya yi ta sharara mishi ƙarya. Wala ya hakiruhu, annabi ya ce musulmi bayi raina ɗan uwansa musulmi. Dinga mishi kallon kaskantacce saboda wata bayi da abin duniya. Ka dinga mishi kallon walakantacce saboda kawai masinjanka ne a ofis. Ka dinga mishi kallon kaskantacce ko walakantacce. Annabi ya ce musulmi bayi ma ɗan uwansa musulmi. Idan ka kalli masinja ne, to kuma ka kalli imaninsa da musuluncinsa. Musuluncin ai ya ɗara wannan matsayin masinja. To musuluncin ake so ka kalla, ba shi masinja ba.